Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau za mu kawo wata fa'ida ce ta musamman, musamman ga waɗanda suke fama da cututtuka da yake da alaƙa da iska, wato aljanu kenan. Aljanin ko kowane iri ne, duk yadda ya kai ga muguntansa da cutarwansa ga lafiyan ɗan adam, idan ka yi amfani da wannan haɗin da za mu yi bayani, da izinin Allah za a samu lafiya. Da waɗanda suke fama dai da lalurori daban-daban, wannan shafin yana taimakawa sosan gaske, kuma idan aka yi amfani da shi za a samu lafiya. Ya ake haɗa wannan shafin? Da farko za ka nemi man zaitun, man zaitun, wannan shi ake kira shafin shaiɗanu. Idan ka nemi man zaitun, sai ka nemi man wato zaitul khuru. Idan ka je wajen masu Islamic medicine ka ce kana son zaitul khuru, sun san shi, wato man gilu kenan da Hausa. Bayan ka nemi man gilu, sai ka nemi man habbatus sauda. Abu na huɗu da za ka nema bayan ka samu man habbatus sauda, sai ka nemi man tafarnuwa, wato garlic kenan. Waɗannan abubuwan guda huɗu su za ka nema ka haɗa su wuri guda. Amma man garlic ɗin, man tafarnuwan ya zama bai da yawa sosai, saboda kun san yanayin wato abin nan na tafarnuwa yana da wari sosai, ko in ce ƙanshi sosai, wanda wani ba zai so ƙanshinsa ba. So sauran su zama suna da yawa, amma shi tafarnuwan ya zama rabin sauran. To idan aka samu wannan aka haɗa su wuri guda, ana so a karanta wa'innan surori da wa'innan ayoyi da zan faɗa a ciki, ana karantawa ana tofawa. Wani surori ne? Na farko za a karanta Kul a'udhu bi rabbil falaq 99, sai a karanta Kul a'udhu bi rabbin nas 99, sai a karanta suratul ikhlas 99, sai a karanta ayatul kursiyu 99, sai a karanta wato laqad ja'akum 99. Sai ana karanta ana tofa a cikin wannan haɗin man da na ambata, wato na habbatus sauda, man gilu, man tafarnuwa da man zaitun. Idan aka haɗa su wuri ɗaya aka motsa, aka tofa waɗannan ayoyi, sai a riƙa shafawa da safe da rana da yamma. Wato mara lafiya ya riƙa shafa wannan man da safe da rana da yamma. Da izinin Allah, in dai cuta ne da take da alaƙa da iska, iskan nan ko kowane iri, mai raba mata da miji ne, ko ko a'a iska ne da yake cutar da mutum, yake sa mutum rashin lafiya. Idan ka yi amfani da wannan, da izinin Allah subhanahu wa ta'ala za a samu lafiya, za a dace. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku danna mana like, sannan ku danna mana alamar subscribe, sannan ku ci gaba da bibiyan mu a wannan channel mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.